Masu kallonmu da masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo da kuma sauraro daga tashoshin Muhasa TV da kuma Muhasa Radio a nan cikin birnin Kano. Kuma kamar yadda aka sani, ga masu bibiyar wannan shiri, muna duba abin da ya shafi harshen Hausa ne ta fuskoki daban-daban, musamman ɓangaren al'adu da adabi da kuma harshe. Inda a daidai wannan lokaci muke tare da Dr. Kamilu Bashir Muktar, malami daga Jami'ar Northwest a sashen nazarin koyar da harsunan Najeriya, inda kuma a daidai wannan lokaci za mu ɗora a tattauna da muka fara da shi a makon da ya gabata dangane da abin da ya jibinci adabin baka na Hausa. Wanda adabin baka na Hausan nan, kamar yadda aka yi bayani, yana da ɓangarori daban-daban, kamar ɓangare na maganganun azanci ko na hikima, da kuma abin da ya shafi adabi na zube, wanda yake da jiɓi da tatsuniyoyi da labarai da tarihi da kuma tarihihi. Inda a daidai wannan lokaci muka dawo domin mu ɗauki wannan ɓangare mu kuma yi fashin baƙi a kai. Dakta, barkanka da zuwa a karo na biyu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro ne mana sallamar addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda na yi gabatarwa cewa mun tattauna akan abubuwa da dama dangane da wannan adabi na baka ko kuma adabi na gargajiya na Hausa. Amma kafin mu nutsa, ban san da me za ka buɗe ba.
To, Malam Hassan, kamar yadda kai magana cewa adabin nan, kamar yadda muke ta magana cewa ƙirƙirarriyar ko kuma ararriyar kalma ce da aka samo ta daga harshen Larabci, kuma Bahaushe ya zo ya mata ƙari daga adab ta koma adabi yake amfani da ita. To, mun yi magana a baya cewa shi adabin nan akwai ya rabu gida biyu: akwai adabin gargajiya ko adabin baka ko adabin ka, sannan kuma akwai adabin zamani ko kuma rubutaccen adabi. To, adabin gargajiyan nan wanda tattaunawar mu ta mai da hankali a kansa shine adabin da aka tsinci kai tun fil azal, rayuwar iyaye da kakanni. Da abin da aka ce gargajiya wani abu ne wanda yake da daɗe, wanda aka saba ake yin na ainihi wanda Yawa, wanda watakila tasirin zamananci bai shigo cikinsa ba.
Na ainihi, ba gurɓatacce ba.
To, ana kiransa ne da adabin gargajiya don nunawa cewa duk rayuwar ana yin ta ne ta baya, ko kuma abubuwan da ake aiwatarwa ana yin su ne ta hanyar abin da ya shafi baya. Haka kuma akan kira shi da adabin baka saboda da baki ake aiwatar da shi, domin a lokacin al'ummar Hausawa ba su iya karatu ba bare rubutu. Saboda haka duk abin da za su yi aiwatar suna amfani ne da fatar baki ya zama an aiwatar da shi. Haka kuma akan kira shi da adabin ka. To, abin da za ka aiwatar da bakin kuma ai da ka ake riƙe shi, za a haddace shi ne da ka, adana shi a ka, babu rubutu.
Tunda ba rubutun.
Abin da aka iya tunawa shi za a furta, abin da aka manta ya wuce. To, wannan shi yasa ake kiransa da adabin gargajiya ko adabin baka ko adabin ka. To, shi adabin bakan nan, kamar yadda muka magana a baya cewa waɗansu manyan turaku ne kusan guda uku zuwa huɗu suka samar da shi. Na farko, kamar yadda muka yi magana cewa akwai turken da ya shafi maganganun azanci ko zantukan hikima. Shi kuma turke ne wanda yawanci akan kawo waɗansu maganganu waɗanda yake sawa a aiwatar ko a adanta maganganun da ake so a wannan. Yawanci maganganu ne waɗanda ba su cika yin tsayi ba, ba su cika yin faɗi ba, amma inda za ka ɗauke su ka fassara su ko ka buɗa su ka fitar da ma'anarsu, suna da ma'ana mai faɗi. Ƙarƙashinsa akwai, kamar yadda muka yi magana, irin su karin magana, habaici, zambo, kirari da dai makamantansu. Sai abu na biyu shine abin da ya shafi kuma zube.
Habaici.
Zube shi ma ya shafi abubuwa daban-daban da Bahaushe yake amfani da su. Akwai tatsuniya, tarihi, tarihihi, hikaya, ƙissa, almara da sauransu. Su ma suna nan da yawa. Wanda tattaunawar mu ta yau kusan za ta fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi zube na baka na gargajiya. Idan muka ɗauki zube na baka na gargajiyan nan, kusan abin da ya fi tasiri ko kuma ya fi shiga cikin al'ummar Hausawa ita ce tatsuniya. Tatsuniyan nan, kamar yadda muka sani cewa labari ne ƙirƙirarre, wato abin bai faru ba, ƙirƙirarsa aka yi, samar da shi aka yi da nufin isar da wani saƙo zuwa ga al'umma. Kamar yadda muka sani cewa Bahaushen mutum mutum ne wanda yake da tarin hikimomi da fikira wajen aiwatar da abubuwansa. To, tun a wannan lokacin Bahaushe bai samu makaranta ba, bai iya karatu da rubutu ba, amma ya sama wa kansa makaranta. Har ma sai Bahaushe sai ke kiran Tatsuniya kasancewa ta zama ita ce makarantar farko ta 'yan al'ummar Hausawa. Labarin ƙirƙirarsa ake, samar da shi ake, ba makaranta, ba makaranta da za a zauna da malami.
Wato tun da ba makaranta da za a zauna da malami da ɗalibi.
To amma sai ake kaddarawa cewa masu bayar da tatsuniya, masu biya tatsuniya, masu koyar da tatsuniyar nan ake kaddarawa su ne malamai, yayin da masu sauraron tatsuniyar nan waɗanda ake aikawa wannan saƙon suka zama kamar su ne ɗalibai na wannan makarantar kenan.
Akwai hanyar isar da ilimin da Su ne ɗalibai.
To tatsuniyar nan, kamar yadda muka yi magana, labarin bai faru ba, ba wata tatsuniya da ya zama cewa gaskiya ce. A'a, labari ne ƙirƙirarre ne, ƙarya ce.
Ƙirƙirarre.
Duk da bana son yi amfani da kalmar ƙarya ɗin, amma ƙirƙira aka yi, yawa, ƙirƙira aka yi, amma ana ƙoƙarin isar da wani saƙo ne.
A tsaya a ƙirƙirar ko.
Saƙonnin nan suna nan daban-daban. Wani saƙon zaka ga saƙo ne na biyayya ake koyawa, wani na gudun kwaɗayi, wani na gudun na girmama na gaba, haka dai wani na haƙuri da sauransu. Saboda haka sai zama cewa tatsuniyan nan akwai masana daban-daban da suka bayar da ma'ana, amma a dunkule dai abin da take nufi dai tatsuniya, ko kuma abin da ake kira da tatsuniya, ƙirƙirarren labari ne da ake ƙirƙirarsa, ake saƙa shi a kawo wani abu da nufin ya isar da saƙo zuwa ga masu sauraro. Kamar yadda muka magana, saƙonnin nan suna nan daban-daban. To tatsuniyar nan kuma akwai
Kuma da ka ba a rubuce ba ko?
Da ka. Ai a lokacin ma, kamar yadda muka magana, ba ma a san rubutun ba.
Babu ma shi.
Ba ma a san rubutun ba. Rubutun ajami bai zo ba, bare rubutun boko da ya zo kwana-kwanan can. Shi ne zo daga baya, amma rubutun ajami shi bayan addinin musulunci ya shigo ƙasar Hausa, al'ummar Hausawa suka shiga addinin musuluncin, suka iya karatu da rubutu, inda ake amfani da harfan Larabci, alifin, ba'un, ta'un, ake rubuta kuma Hausa. To wannan rubutun shi ake kira da rubutun ajami, wanda daga baya kuma a farkon karni na 20 sai kuma Turawa suka shigo ƙasar Hausa. Kamar yadda muka sani, Turawa sun shigo ƙasar Hausa ta sigogi daban-daban, amma dai ƙarshe misali akwai 'yan mishan, akwai masu leƙen asiri da dai makamantansu. Amma waɗanda suka tasiri a tare da mu su ne Turawan mulkin mallaka waɗanda suka da suka wannan.
Da na mulkin mallaka.
To bayan sun zo sun kafa makarantu, sai ya zama cewa kuma aka ƙara samun wata hanya ta rubutu, ake amfani da harfan abacada, harfan Latin ake amfani da sojan rubuta Hausa. To kamar da muka yi sani cewa ita tatsuniyar nan tana da abin da ake kira da mabuɗi. Duk sanar a fara tatsuniya akwai abin da ake kira da mabuɗinta, wato ba hakan nan kawai da ka ake shigar ta ba. In za a fara sai ake farawa da gatanan gatananku, gatanan gatananku. Sai masu sauraro, waɗanda za mu yi magana akan suwaye ma ake wa tatsuniyar, sai su ce ta zo mu ji ta ko ta zo ta wuce. Ya danganta da yankin ƙasar Hausan da ake ciki. Kamar yadda muka sani, muna da ɓangarori daban-daban da ya shafi ƙasar Hausa, wanda waɗannan ɓangarorin su ne suka haɗu ma suka samar da daidaitacciyar Hausa. Aka haɗa, aka ɗauko a can, aka ɗauko a can, aka ɗauko a can, har aka samu aka fitar da daidaitacciyar Hausa. To sai masu sauraron su ce ta zo mu ji ta. Haka kuma idan an je ƙarshe akan rufe da ƙurunƙus kan ɗan ɓera ko ƙurunƙus kan ɗan kusu da dai makamantan wannan.
Ko ɗan kan ɓera.
Ko kan ɗan ɓera da makamantansu. To ana rufewa da wannan. Har wani lokacin wasu kan ɗan ƙarawa da cewa dama ƙarya ce, ko dama kamar dai wani abu da yake nuna cewa ana ƙara ankararwa cewa fa abin nan da aka faɗa ba fa gaske ba ne ba.
Da ba dan wane ne, Ka ɗauka ya faru a zahiri.
Amma dai yauwa, ka ɗauka ya faru a zahiri. Sannan masu Yawwa, ga aiki ga sakamakonsa.
Amma dai an ga ga aiki ga sakamakonsa.
Sannan masu aiwatar da tatsuniyar nan yawanci bisa asali tatsuniyar nan masu aiwatar da ita tsofaffi ne, kuma tsofaffi mata. Yawanci tsofaffi mata. Wata ka tambaye ni ka ce me yasa ya zama mata? Ni a fahimta ta ina ganin ya zama mata ne saboda mata yawanci sun fi maza lokaci. Kujiba kujibar rayuwa da yawa, maza ne suke fita su yi. Su mata yawanci a gida ake barin su, amma yanzu ma da tasirin zamani yasa a waɗansu matan suna iya zuwa su fita aiki, amma duk da hakan dai lokacin nasu kuntatacce ne akan lokacin maza.
Ana aiki da sauran ko sana'a.
Wato abin da nake nufi kuntatacce ne, yawanci rayuwarsu ta fi zama a gida.
Sun fi
To kasancewar a gida suke aiwatarwa, suke zama, shi sa ya zama cewa su suke ba da labari.
fiye da waje. Sun fi zama kuma da yaran.
Sannan kuma tsofaffi yawanci saboda sun ga jiya, sun ga shekaran jiya, sun ga yau, wataƙila da yawa shi sa yake zama tsofaffi ne suke aiwatar da tatsuniyar nan. Tatsuniyar nan mata ne yawanci suke aiwatar da ita, kuma tsofaffi yawanci inda kaka take haka ko wata dattijuwa unguwa akan je ɗakinta ya zama an aiwatar da wannan tatsuniyar. Sannan waɗanda ake yi wa tatsuniyar nan kuma su kuma yara ne, yara ne maza da mata ake zuwa a karantar da su, a biya musu, a aiwatar da ita da nufin a isar musu da wani saƙo domin ya zama cewa ya faɗakar da su, ya ankarar da su, ya gyara musu waɗansu abubuwa, ko kuma san cewa ga abin da ya kamata mu yi, ga kuma abin da ya kamata mu bari. Saboda haka na'am.
Na'am, to dakta, yanzu za a iya cewa an fahimci yadda tatsuniya take da kuma wasu abubuwa da suka dangance ta.
Na'am. Na'am.
Amma Tatsuniyan nan iri ɗaya ce ko kuma tana da rabe-rabe ne?
To, tatsuniya kamar yadda su masana suke magana cewa ana iya raba tatsuniya zuwa gida biyu. Sukan ce akwai tatsuniyar gizo da kuma sauran tatsuniyoyi. Har ma masu iya magana sukan ce duk tatsuniyar da babu gizo lami ce. Daidai take da a ce a yi miya ba saka mata gishiri ba. Kaga ai ta zama lami kenan. Saboda haka yawanci in zaka tara tatsuniyoyin da ake aiwatarwa, in zaka tara su ka raba su gida 100, to aƙalla gida 80 ko 90 sai kaga gizo ya bayyana a ciki. Shi sa wannan dalilin sai sa ake cewa duk tatsuniyar da babu gizo takan zama ne lami, wato takan zama cewa ba ta da daɗi. Duk da dai akan iya samar da waɗansu abubuwa a aiwatar da tatsuniyar nan da su. Shi sa aka ce tatsuniyar nan ta rabu gida biyu: tatsuniyar gizo, gizo da wance, gizo da ƙoƙi, gizo da ɓaure, gizo da kaza, gizo da kaza da sauransu, da kuma sauran tatsuniyoyi. Sauran tatsuniyoyi su kuma su ne waɗanda za a ɗauko waɗansu abubuwa, waɗansu halittu saɓanin gizo. Su kansu tubalan ginin tatsuniyar kusan abubuwa ne daban-daban ake haɗa. Abinda ake nufi da tubalai su ne abubuwan da ake haɗawa a tayar da gangar jikin tatsuniyar.
To kan mu je nan, waye gizo?
Na'am. To, gizo ƙirƙirarren abu ne. Ƙirƙirarsa aka yi, aka samar da shi, aka ba shi kuma waɗansu wata sifa yake fitowa a cikinta. Gizo duka mu nan a matsayin mu na al'ummar Hausawa mun san, ba mu san wani abu gizo ba, amma dai wataƙila mun san gizo-gizo wanda yake yin yana a ɗaki, Ƙwaro wanda shi ke zama da wannan ɗin.
Ƙwaro.
Sannan saboda haka gizo ana ɗauka cewa ƙirƙirarsa aka yi, aka samar da shi, aka ajiye masa, aka ba shi rawa kuma da yake takawa. Kuma daga irin rawar da yake takawa sai zama rawar nan da yake takawa, hatta muryarsa ma sai ake kaddarawa cewa gizo halitta ne mai tsamin baki. Yakan zama mai tsamin baki, sannan halitta ne kuma mai ɗan karen wayo.
Mai wayo.
Sannan halitta ne mai ɗan karen san kansa. Halitta ne mai haɗama, kullum kansa, kullum ya yadda kawai kowa ya rasa shi ya amfana. Abin ma da ya fi ƙarfinsa shi shi kaɗai yakan yi ƙoƙari kawai ya haɗe shi ya cinye shi.
Dan dai kawai wani ya samu.
Dan dai kawai wani ya samu.
To za mu dawo mu ji yaya misalai na yadda gizo yake gudanar da waɗannan ɗabi'u nasa.
Na'am.
A masu kallonmu da masu sauraro, kada a shafa kuna tare da Muhasa TV, tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse a cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba, inda muke tare da Dr. Kamilu Bashir Muktar, malami daga kwaleji ko kuma daga Jami'ar Northwest da ke nan Kano, kuma sashen nazari ko koyar da harsunan Najeriya. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗora da yardar Allah.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin: 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Tumadalla masu kallonmu da masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba daga nan Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Kuma kamar yadda aka sani, ko kuma kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna tare da Dr. Kamilu Bashir Muktar Rangaza, wanda malami ne a sashen koyar da harsunan Najeriya na Jami'ar Northwest da ke nan Kano, inda muke tattauna da shi dangane da abin da ya shafi adabin baka na Hausa ko kuma adabin gargajiya, wanda kuma muka ɗauki abu wanda yake mashahuri a ciki shine tatsuniya.
Muke bayyana ta ya take, ya nau'o'inta suke, ya rabe-rabenta da sauran abubuwa da suka dangance ta. Kuma kafin mu tafi mun tsaya ne akan yadda shi kansa Gizo, wanda kusan dukkanin tatsuniyoyin da ake yi na Hausa mafi yawansu ana jingina su da shi. To waye shi, ya yake da kuma sauran abubuwa da suka dangance shi. Dr. Kamilu, gashi mun dawo, da me za ka ɗora?
To kamar yadda na yi magana cewa shi Gizo damun ƙirƙirarriya ne, wato samar da shi aka yi.
Ƙirƙirarre.
Ƙirƙirarsa aka yi, aka samar da shi, babu shi a zahiri. Kuma na faɗi siffofin Gizo, sannan ko da yaushe kuma sai aka haɗa shi da ƙoƙi. Ita ma ƙoƙin samar da ita aka yi, ita ma ba mu da ƙoƙi kai tsaye, amma da wataƙila muna da ƙoƙi ƙoƙi da ake cewa wannan ɗin. To sai aka kaddara cewa ƙoƙi tana zama ita ce matar Gizo, kuma sai Allah ya kaddara aka kawo ta a halitta ko mace mai ɗimbin haƙuri, mai zurfin haƙuri, wanda irin haƙurin nata in ana cewa haƙuri ya yi yawa ma, duk da ana cewa ko addini ana cewa komai in ya riɓe wari yake, malamai suna magana cewa komai in ya riɓe wari yake, amma idan shi haƙuri idan ya riɓe shi kuma ƙanshi yake. To da yawa shi haƙuri ba a cewa ya yi yawa.
Yawa.
To ita ƙoƙi gaskiyar magana shi sa ma take zama lafiya a gidan mijinta, domin duk wanda yake sauraron tatsuniya bai taɓa jin an ce ƙoƙi ta yi yaji ba. Wannan yana nuna cewa ashe zamantakewa ta aure tun kafin Bahaushe shiga addinin Musulunci zamantakewa ce wadda ake buƙatar mace ta yi mijinta biyayya, ko da yana cutar da ita. Ba a ce ba a yadda ya cutar da ita ba, ba a bashi wannan ɗin ba, amma ko yana cutar da ita ko yana mata ba daidai ba, ta yi haƙuri ta bi shi, ta yi haƙuri ta bi shi. Haka Gizo ya riƙa fama yana cutar da ƙoƙi, yana ha'intar ta, yana mata abubuwa daban-daban waɗanda ba haka ya kamata ya mata ba, amma ƙoƙi tana daurewa. Za mu zo za mu kawo misali na ire-iren waɗannan abubuwan. To kamar yadda muka magana dai ƙirƙirar sa akai. Sannan wata tatsuniyar zaka ga cewa ita kuma ana samar da, ana gina ta ne da dabbobi. Dabbobi sai su zama su ne taurari, su ne halittun da ake amfani da su a iya samar da wannan tatsuniyar kenan. Wani ya zama ƙwari ne, wani ya zama tsuntsaye ne, da dai makamantan waɗannan abubuwan. Saboda haka waɗannan su ne tubalan da ake haɗawa a gina a samar da tatsuniya. Kaga dai tatsuniya da babu Gizo kenan zaka iya cewa tana cikin sauran tatsuniyoyi. Sauran kuma da Gizo ya fito, Gizo da Ƙoƙi, Gizo da Ɓaure, Gizo da waye, Gizo da Botorami, Gizo da Dodo, Gizo da waye, duka da sauran irin waɗannan. To yana nuna cewa wannan tatsuniya ce ta Gizo. To bayan wannan kuma sai zama cewa akwai kuma lokacin yin tatsuniya. Tatsuniyan nan ba ko da yaushe ake yin ta ba. Ana yin ta, kuskure ne a yi tatsuniya ya kamar yanzu nan da muke wannan tattaunawar. To a yanzu idan mutum ya yi tatsuniya a yanzu ana ganin cewa zai yi makuwa. Makuwa shine mutum sai ya manta. Wataƙila yanzu zaka koma gida, ba mamaki Malam Hassan kana cikin gari, kawai sai a ganka kayi hanyar wajen gari. Za ka yi yamma ko za ka yi gabas, sai a ga kayi yamma. To shi ma akwai wannan, ina ji wataƙila zan bawa masu kallo da sauraro dama su je su nemo cewa da ya ake ɗaure Gizo.
wannan camfin
In za a yi tatsuniya da rana to sai an ɗaure Gizo.
Tofa.
Sai an ɗaure shi. Masu kallo da sauraro, na ba su wannan aikin, a ji abinci ko da ake ɗaure Gizo. In za a ɗaure Gizo yanzu da rana, in baka ɗaure Gizo ba to za ka yi makuwa.
Ba za a sassauta musu a gaya musu ba.
Kamar ni yanzu da na taho daga wurin aiki ko zan wani ɗin. To inda za mu yi tatsuniyar ne yanzu ba mu ɗaure Gizo ba, kuma kaga tunda mu ɗaure Gizo ba ma ai bai ma kamata mu yi tatsuniya ba. Saboda haka kaga da yiwuwar kenan ni ma an kasa komawa.
To ka fara ɗaure mana shi mana,
A ai yanzu ni dai na bar ta wannan ɗin. Masu sauraro, ai wata ba mamaki wannan ya zama wani sabon abu ne ko wani wannan wannan dalilin shi ilimi zai sa wataƙil yan uwana yara ko matasa ko wannan din, wataƙila wani sai je samu wata tsohuwa ko wani wanda ya ce wai da Allah an ce ana ɗaure Gizo, za a yi tatsuniya da rana, ya ake ɗaure gizon nan?
ko ba igiya
To kaga ko ba komai an iya samun To bayan wannan kuma, kamar yadda muka yi magana cewa ana aiwatar da tatsuniya ne yawanci a ɗakin tsofaffi ko ɗakin amarya, gidan amare.
ƙarin ilimi.
Kamar yadda muka sani cewa bisa al'ada amarya wato wata baiwar Allah ce da yawanci akan canza mata rayuwa. Ta taso tunda aka haife ta tana wani gari ko tana wata unguwa ko wani yanki, lokaci guda kuma ibada sai ya sa aure kuma ya sa ya mai da ita wani waje. To a lokacin saboda ɗebe mata kewa da rage mata lokaci da makamantansu, yawanci har yanzu zaka ga amarya mace ce mai farin jini wajen yara. Da dai amaranmu na yanzu a yi haƙuri, yawanci waɗansu halaye da aka ɗauka waɗanda ba halayen Bahaushe ba ne ba, wanda ya shafi rowa da san kai, ya sa da yawa ba sa wannan.
Tunda kuma ana magana, masu magana suna iya cewa laifin babba, laifin yaro kiwa, laifin babba rowa. Yaro inda zaka kyautata masa, zaka bashi, zai zo kusa da kai. Amma inda yana ganin ba zai amfane ka ba, to shi bai ga amfani ya zo wajen ka ba. To da yawa kuma yaran nan su suke zuwa, kasancewa ba ta san kowa ba, an kai ta sabuwar unguwa da sabon gida, yana zama cewa su ne yan aikenta. To yawanci gidajen amare ana yin wannan. Sai kuma yanzu daga baya da zamani ya zo, ana yin nazarin, ana yi, sannan bayan wannan kuma ana yin kuma tatsuniya a dandali, inda yara da maza da mata suke haɗuwa a aiwatar da wannan tatsuniyar. Maza suna wasan su lokacin dare, kuma ana yin ta ne da daddare bayan sallar isha, daga bayan zuwan addinin Musulunci kenan. Amma kafin zuwan addinin Musulunci, bayan an ci abincin dare, bayan an ci tuwon dare. Mun sani cewa ana cin tuwon dare ne da daddare. To yanzu kuma da addinin Musulunci ya zo, ana iya cewa bayan sallar isha, musamman ranakun da ba a zuwa makarantar allo ko makarantar islamiyya, Alhamis da Juma'a. Kusan ya zama al'ada a cikin al'ummar Hausawa, Alhamis da Juma'a zaka ga cewa ana hutu a wannan ranar karatun addini, ana dan hutawa, ya zama to a wannan lokacin ake iya aiwatar da tatsuniya. To kamar yadda muka magana kuma,
Daga baya kenan.
Daga baya, kamar yadda muka magana kuma, tana da marfi kurunkus. To amma ka kalli kuma a dunkule irin sakonnin da ake koyarwa cikin tatsuniya. Tatsuniyar nan, kamar yadda muka magana cewa tana ɗauke da saƙonni daban-daban. Idan na kawo misali, an kawo maganar biyayya, girmama na gaba. Akwai tatsuniya ta Daskin da Riɗi. Tatsuniya ce wadda kusan an zo an yi fim ma kusan a kanta, wanda dai ana iya nunawa hoton abin da yake faruwa. Ƙarshe abin da wannan tatsuniya take nuna mana shine girmama na gaba. Addinin Musulunci da ya zo sai nuna mana cewa idan duk wanda ya girme ka, to lallai ka girmama shi, ka taimake shi yana buƙatar taimako. In ka zo zaka wuce ka ga wani dattijo da kaya zai tsallaka titi ya kasa, ka karɓi kayan, ka taimake shi, ka kama hannunsa, ka tsallakar da shi.
Ita ya take tatsuniyar?
Ko ka ɗauki To ita tatsuniyar abin da ya faru shine, wani ɗan sarki ne sunansa Daskin da Riɗi, sai ya zo sai ya sa aka yi kuwa aka yi sanarwa cewa yana neman mata aure. Mata auren kuma da yake nema, sai ya sa sharaɗi cewa duk wadda ta zo ta iya faɗar sunansa, to ita zai aura. Sai aka ɗauko waɗansu sifofi na nau'o'in abincin Hausawa, irin su dawa, su masara, su maiwa, su Acca, su shinkafa.
gero.
Gero ai namiji ne.
Gero namiji ne.
Eh, gero namiji ne. Kaga gero ba za a wannan ba.
Shinkafa.
Yawwa, su shinkafa da sauransu. Sai suka fito a siffar 'yan mata, aka mai da su 'yan mata. Kaga nan ma Bahaushe ya yi amfani da wannan dabarar, ya nuna irin nau'o'in abincinsa, yana da abu kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Duk sai suka fito a matsayin 'yan mata. Da suka fito a matsayin 'yan mata, sai aka nuna wata dattijuwa a hanyar su akwai wani kogi. Ita kuma nan dattijuwa tana wanka, sai take kiransa. Ashe dattijuwan nan ba mutum bace ba, amma dai dan a nuna mana cewa dattijo mai shekaru ba abin yarwa bane ba, mutum ne wanda yake buƙatar taimako saboda yana da rauni a cikin al'umma, saboda haka yana buƙatar taimako. Ta neman taimakon su cewa su zo, tana wanka, za su cuɗa bayanta, kowa sai su ce a su ai sun yi kwalliya, Allah ya kiyaye su, su zo su yi mata wani wannan. Har ƙarshe sai aka kawo kuma burtuntuna. Ita kuma burtuntuna, duk wanda yake noma ya sani burtuntuna wata aba ce ita kuma wadda ita kawai aikinta amfanin gona take lalatawa, gona take lalatawa. Aba ce wadda ba ta da wani amfani, ba ta da wani muhimmanci. Ita ma sai aka kawo ta a matsayin mace. Ta fito wadda ake ganin ta kamar ita ce wulakantacciya. Ta fito babu kayan kwalliya mai kyau, babu komai, a makarama ta zo saboda sai da ta yi wahala, ta yi aiki, ta yi waye, an bi mata komai. Su waɗancan 'yan matan su sun riga sun tafi. Ƙarshe ta zo, wannan dattijuwar ta yi mata magana, ta ce da Allah 'yan mata zo ki cuɗa ne. Ta je ta cuɗa ta. Bayan ta cuɗa ta kuma, sai tana cuɗa ta, sai bayan tsohuwan nan ya birmi. To a wannan bayan sai ta ce mata karki ji tsoro, za ki ga kaza, akwai kayan kwalliya, akwai kaza kaza. Ƙarshe dai ta shirya ta yi kwalliya mai kyau, ta zama wannan. Sannan ta ce mata to idan kin je
wajen wannan
wannan ɗin zai tambaya ya sunansa, sunansa Daskin da Riɗi. Kuma abin da aka yi kenan. Ta je waɗancan duk da suka yi wannan sammakon, ya zama sun ji ba su iya samun wannan nasarar wannan ba.
Ba su san sunansa
A salan salan ɗan yaro, a salan salan wace ce nan kake mana, a salan salan dawar ka ce take maka, a salan salan mai tuwo da daɗi, ɗan yaro mai tuwo da daɗi. Haka dai irin wannan. To na ji naki suna yarinya, faɗi nawa suna. Sai ta ce ban san ka ba ɗan yaro, ban san ka ba. Da baki san da ba yarinya, koma da baya ki sha kuka. Saboda haka ba samu shiga ba, an samu matsala.
Bata shiga- bata samu shiga ba.
Haka duk suka je suka wannan, har ita Bartuntuna ta zo, ita ta faɗa, ta yi wannan, ta yi sallamar su, suna mata kyararta, ke da Allah kaza kaza kaza, mu wannan
Kin isa ki shigo wannan takarar.
Shikenan Aka tambaya, to na ji naki suna yarinya, faɗi nawa suna. Ta ce Daskin da Riɗi, ɗan yaro Daskin da Riɗi. Ya ce buɗe ki shigo yarinya, buɗe ki shigo. Daga nan kuma duk suka zo suka zama cewa su za su zama barorinta, ni zan miki girki, ni zan miki wanke-wanke, ni zan miki shara, waye da makamantansu.
Subhanallah.
To a dunkule abin da wannan saƙon yake nuna cewa waccan biyayya da ta yi, wancan girmama na gaban da ta yi, wancan dattijo da ta gani ta girmama, Wannan shi ya taimaka mata, ya tabbata mata da taimako da ta yi dan Allah, ba tun lokacin ma da taimaka ta san cewa wannan sakayya za ta biyo ba.
Da taimako. Tana da
Saboda haka kaga ashe wannan ya nuna cewa duk sanda zaka taimako dan Allah, to Allah zai wuce maka gaba, zai nuna maka cewa wannan taimakon da kai zai taimake ka, kuma zaka samu lada wajen Ubangiji, sannan wannan abun kuma zai ƙara maka kima da daraja a wajen masu wanda ake mu'amala da su.
Wannan misalin kaɗai zai iya haska yadda sakonnin tatsuniya suke da ƙarfi.
Wannan kaɗai zai iya haska yadda sakonnin tatsuniya suke da ƙarfi a cikin irin wannan abubuwan.
To dakta, duba da yanayin lokaci, dole a nan za mu naɗe tabarmar shirin. Da fatan Allah ya saka da alheri da wannan gudunmawa da ake bayarwa. Masu kallonmu da masu sauraro, duba da yanayin lokaci, dole a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya. Bisalam.